Assalamu alaikum warahmatullahi. 'Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyo. A yau insha Allah zan nuna muku bidiyo yadda za ku bi ku haddace Ƙur'ani ta hanya mafi sauƙi, ta hanyoyi kamar guda biyu. Sannan kuma a wannan bidiyo, ga wanda bai iya karatun Ƙur'ani ba ko kuma yake so ya koya ko ya iya, so insha Allah a cikin bidiyon nan shi ma zan nuna muku hanyar da za ku bi daki-daki ku iya koya Ƙur'ani har ma ku haddace shi. Ku dai ku kasance da ni a cikin wannan bidiyon, da haka kai tsaye mu shiga cikin bidiyon mu ga abin da ta ƙunsa. Yan uwa, kamar yadda kuke gani, hanyoyin da mutum zai bi ya koyi Alƙur'ani ko ya haddace shi suna da yawa. Na farko dai akwai hanya da kowa ya fi amfani da ita, na mutum tun yana yaro ko yana babba ya je duk makarantar da ake koyar da Alƙur'ani ya koya, in ana hadda a gurin ya hadda. Hanya na biyu kuma akwai hanya ta abubuwa da dama, kamar hanya amfani da irin waɗannan abubuwan na zamani wanda za ka gani a cikin waɗannan abubuwan da mutum zai iya siya ya iya amfani da shi. Za ka ga akwai abu wani na'ura wadda mutum zai iya amfani da ita ta karanta ma Ƙur'ani, ta maimaita mar har ya iya koya, ya iya fara hadda da shi ta hanyar amfani da wannan abun da kuke gani, wanda a cikinsa za ku ga akwai abubuwa da ya ƙunsa. Idan kuka duba nan za ku gani akwai ƙari'o'i, ma'ana masu karatun Ƙur'ani da yawa, da kuma fassarori na yaruka da yawa, da kuma littattafai da yawa na addini. So wannan shine cikin abin kamar yadda kuke gani. A ciki akwai Alƙur'ani mai girma kamar yadda kuke gani. Kun gani, za ka iya kuma amfani da wannan abin idan ka kunna ka ɗora duk inda kake so ka ya karanta ma a cikin Alƙur'ani. Da ka ɗora ka kunna ta, za ta iya karanta ma. So kuma za ta iya maimaita ma duk adadin da kake so ka koyi Ƙur'ani kai tsaye ka iya hadda da shi. Wannan shine hanya na farko kenan. Sai mu je hanya na biyu. Muna muku taya ku murnar watan Ramadan mai albarka, kuma muna fatan Allah ya karɓi ibadunmu. Sannan kuma wannan bidiyo kai tsaye zan nuna muku hanya mafi matuƙar amfani ta yadda za ka yi amfani da wayarka ta zama ta taimaka ma wajen yadda za ka iya karatun Ƙur'ani sosai da sosai, kuma ka iya haddace shi a ɗan ƙanƙanin lokaci kuma ta hanya mafi matuƙar sauƙi, kasantuwar ko da yaushe muna tare da wayarmu. So kai tsaye zan nuna muku hanyoyin da za ku bi ku yi wannan aiki wanda yake da matuƙar amfani a gare mu gabaki ɗaya. Farko za mu shiga cikin Play Store. Kamar yadda kuke gani, wannan shine Play Store. Muna shiga Play Store kai tsaye za mu yi zo nan gurin searching ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, za mu sauri mu rubuta Alƙur'an. Ma'ana muna rubuta Alƙur'an kamar yadda kuka ga na rubuta, za ku ga application ɗin sun fito da yawa. So kawai wanda za ku gani, za ku ga kowanne da sunansa. To wanda za ku zo ku duba, za ku ga wanda aka sa Alƙur'an for Android. Kun gani, gashi nan kun gan shi. Wannan shine wanda muke so ku yi amfani da shi. Sai mu shiga cikinsa domin nuna muku wasu ɗan bayanai da ya ƙunsa. Farko dai za ku gani cewar masu sharhi a kansa sun kai mutum 500,000 da 'yan kai, kuma sama da mutum miliyan 10 ne suke amfani da wannan application. So shine kai tsaye. So wannan shine hanya na farko, za ku zo ku yi downloading din wannan application. So sai mu tafi mataki na biyu. Mataki na biyu shine gashi mun yi downloading ɗinsa kamar yadda kuke gani ana wannan application. So kai tsaye za mu shiga nuna muku hanyoyi daki-daki da za ku bi ku iya amfani da wannan application. To da farko za mu shiga cikin wannan Alkur'ani, ma'ana wannan application. Muna shiga, abin da nake so da farko ka sani shine kowane ɗan adam yana da ra'ayin ƙari'i da yake so, ma'ana ƙari'in da kake so ka yi ka saurara ya zama malaminka wajen koyi ƙur'anin nan, ko kuma wajen yadda za ka yi amfani da wannan application wajen kai hadda. To mataki na farko da za ka yi shine za ka zo guri mai wannan ɗige-ɗigen guda, afwan, za mu shiga gurin da yake da wannan ɗige-ɗige guda uku, gashi nan kamar yadda kuke gani na kewaye shi. Kawai sai mu danna shi mu shiga. Muna shiga za mu zo gurin da aka sa settings. Muna shigowa gurin settings, so kai tsaye za mu ga gurin da aka sa audio manager. Audio manager gashi nan kamar yadda kuke gani. A wannan audio manager din ne za ka ga duk ƙari'in da kake so.
Misali, a nan za ku ga sunan kusan duk wani ƙari'ai, ga su nan tun daga kan na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, har zuwa na ƙarshe, kowanne za ka ga da sunansa. So sai ka zaɓi wanda kake so. Misali, idan Sudais kake so, ga shi misali za ka iya zaɓarsa haka. Idan ka tashi kana so ka ɗauke shi, za ka iya downloading ɗinsa, za ka shige shi. Misali, kun ga a nan ga Shuraim. So amma kaddara a ce misali Sudais za ka ɗauka, duk kusan wani ƙari'i dai kusa sani a duniya akwai shi. So farko dai ka sani cewar kana buƙatar intanet a wayarka, ma'ana data ta intanet, ka kunna intanet ko ka kunna wifi wajen ɗauko wannan ƙari'i da kake so. So za ka zo ka zaɓa, misali ƙaddara a ce baka san muryar ƙari'in ba ko kuma dukansu. Misali, a wannan list ɗin na mutanen kana son ka san kowanne yadda yake karatun ƙur'ani ɗaya bayan ɗaya, to za ka iya shiga kowannensu. Akwai hanyoyi guda biyu da ake iya downloading. Akwai ta wannan hanyar da kuke gani ta nan sama nan gurin, shine ta hanyar idan ka danna kamar yadda kuke gani, idan na danna zai mun downloading ɗin gabaki ɗaya ƙur'anin tun daga kan Fatiha har zuwa Nasi, ma'ana complete sauti na karatun ƙur'anin izifi 60 zai mun downloading idan na danna sama. Idan kuma ba wannan hanyar nake so ba, zan iya zuwa in zaɓi misali Suratul Fatiha, in zaɓi wannan surar ta farko in downloading ɗin ta. Kowane ƙari'i da yake cikin list ɗin nan duk zan iya shiga cikinsu in iya downloading ɗin wannan ƙari'in muryarsa. Idan na gama sauraron su kowanne Fatiha ɗinsa, wanda na gaya min sai in zaɓa. Idan ka zaɓa, kawai za ka zo ka samu datar ka wadda ba ta fi MB 1000 ba zuwa abu wanda zai ja wannan application ɗin, sai ka zo ka danna nan gurin da na kewaye, kawai sai ka danna kai downloading ɗin gabaki ɗaya ƙur'anin izifi 60. Idan ka gama wannan shine mataki, sai kuma mataki na gaba. Mataki na gaba shine ƙaddara a ce misali kana so ka koyi ƙur'anin tun daga farko ne baka iya shi ba, ko kuma misali ka iya wani ɓangaren baka iya wani ɓangaren ba, so kana so ka iya tun daga farko, ka kasance gurin da ya kasance baka iya ba ka gyara ka iya, sannan kuma daga baya sai ka zo ka yi haddaka. So hanyar da zaka bi shine zaka zo gurin wannan, misali kaddara a ce za mu fara da Suratul Alfatiha, so kawai sai mu shige ta. Muna shiga, idan ka shigo a haka zaka ga gashi nan karatun, ma'ana ga rubutu nan kai tsaye inda za ka gani gashi nan a rubuce, za ka iya karantawa. So idan ka tashi, saboda yan uwa, idan ka tashi za ka danna kan abin nan ɗin ko ina a ciki, za ka ga daga ƙasan nan gashi nan za ka ga ya nuna ma daga nan gurin da na fara na kewaye ɗin nan, za ga ya alamar play. Daga nan kuma inda na yi alamar kibiya ya nuna sunan ƙari'i. Daga nan kuma ga wata kibiya again wanda ita kuma in ka danna zai fito ma da sunan ƙari'a. Idan ka danna haka nan gurin kenan da na danna nan gurin, kamar yadda kuke gani ya nuno min ƙari'an duk da suke ciki. To a nan zan zaɓi ƙari'in da na downloading ɗin karatunsa. Idan full ne, musamman idan gabaki ɗaya ƙur'anin ne downloading, so kawai sai in zaɓa. To ni a wanda muka yi downloading ko na yi downloading ya zama izifi 60 duka, so na ɗauko Shuraim. So don haka kan kun gani gashi nan neman tick kuma gashi na kewaye shi. So kawai sai in selecting ɗinsa, sai in zaɓa. Idan na zaɓe shi kamar haka, to na zaɓi ƙari'i. Ina danna play zai.
أعوذ بالله من الشيطان.
Misali ina danna play, kun ga ya fara karatu, an fara karatu. So ta wani hanya zan bi in koyi ƙur'anin? Ma'ana ya zama wannan wayar ta taimaka min wajen in iya koya karatun ƙur'anin da farko kafin fara da. So idan ka zo nan za ka ga cewar akwai wasu hanyoyi kamar haka. Hanya ta farko ta nan, wannan lamba ɗin yana nufin ma'ana ka kashe gabaki ɗaya karatun, ka danna stop, ba stop ba, ka kashe shi gabaki ɗaya. Wannan hanya ta biyu, Wannan gurin shi kuma yana nufin kai gaba da shi ko kai baya, kamar tariya ne. Hanya ta uku kuma, nan gurin yana nufin ka danna play, ma'ana ka danna ya fara karatu ko kuma ya tsaya. Hanya ta hudun nan shi kuma, amfanin hanya ta huɗu shine yana nufin shi kuma kai gaba, ma'ana kai gaba kenan. Wannan kuwa hanyar wadda na kewaye ita ce ta biyar. Ita kuma yana nufin, ma'ana hanya ta biyar ɗin nan yana nufin inda za ka danna ya dinga maimaita ma karatun Ƙur'anin. Ma'ana kana so Suratul Fatiha ɗin nan, wayan nan ta wannan application ɗin, karatun wannan surar ya kasance an maimaita ma so uku ko so biyar ko so 100 ko kuma so ba adadi, har sai kaga ka iya, sannan za ka kashi maimaicin ka ci gaba da gaba. Sai kuma na shida ɗin nan da kuke gani, wannan kenan, shi ake da kun gani kun san settings ne, ma'ana inda za ka shiga. To bari mu shiga gurin settings. Idan muka shigo gurin settings, za ku ga akwai abubuwa da dama a ciki. So zan muku bayanin dalla-dalla. A nan gurin da kuke gani, idan ka danna kai tsaye zai ma ƙasa, ma'ana zai fitan ma daga gurin setting. Wannan gurin kuma na biyu, za ka zaɓi, ma'ana za ka ce nan gurin na zaɓa, nan ne gurin alamar cewar shaidar na tsaya. Ma'ana kamar kana cikin karatu a ƙur'ani normal, akwai ƙur'ani da kun san kowane ƙur'ani akwai alamun wani ɗan yanki a tsakani wanda mutum ke sawa ya nuna cewar nan gurin a nan gurin na tsaya a karatu. So wannan kenan. Nan gurin kuma da ya alamar duniya, a nan gurin za ka samu abubuwa da dama. Za ka samu kamar translation da Hausa da Turanci da kuma irin tafsirai na Imam Kasir da sauransu. So idan ka danna nan get translate ɗin nan, idan kana da data, nan ma kun gani za ka zaɓi duk translation ɗin da kake so, ma'ana yadda zai dinga fassara ma Ƙur'anin da Hausa ne ko da Turanci ko da wani. Kun ga mu mun zaɓi, misali za mu iya zaɓa kowanne mai downloading ɗinsa. So amma mu ba yanzu translation muke magana ba, amma duk wanda yake buƙata zai iya bin wannan hanyar ya downloading. So hanya ta gaba shine wannan mai alamun play ɗin nan. Idan ka danna play, shine zai kawo ma abubuwa da dama. Nan kun ga me ya nuna mana daga nan, ya sa from, ma'ana yana nufin ka zo za ka fara koyon karatun Ƙur'ani, kana so ya karatun ya kasance ka fara daga Suratul Fatiha. Ma'ana nan za ku ga cewar nan gurin na biyu, mataki na farko sura, mataki na biyu ayoyi, ma'ana aya ta ɗaya, daga aya ta ɗaya kenan za ka fara. Wannan kuma yana nufin to, ma'ana mataki na biyun nan, ko in ce na uku, don ku bi ganewa. Mataki na nan, mataki na farko shine farawa, mataki na biyu shine farko. Mataki na farko yana nufin farkon sura, ma'ana sura daga sura ta farko, ma'ana zan fara karatuna daga Suratul Fatiha misali zuwa aya ta kaza. Ma'ana lamba biyu yana bayani daga cewar Suratul Fatiha daga aya ta kaza ta farko. Wannan kuma na uku yana nufin zuwa ga, ma'ana na fara daga Suratul Fatiha, kaddara zan shiga Suratul Baqara, to zuwa ga Suratul Baqara zan shiga cikin Baqara kenan. So idan ka tashi kuma sai ka ce zuwa ga aya ta kaza, lamba huɗu kenan. Ma'ana a Suratul Baqara na shiga cikin Fatiha, na fara daga Fatiha na shiga Bakara, a Bakara ma ina so in tsaya a aya ta kaza, ta biyar ko ta 10 ko kuma ta kowane adadi da kake so. So idan ka zaɓi nan, sai kuma mu tafi mataki na biyar. Mataki na biyar kun gan shi nan, gashi wanda aka sa mataki na biyar kamar yadda kuke gani shine wanda aka sa play set of verses. Shine ma'ana ka saita cewar ayoyi ɗin nan da ka zaɓa daga aya ta farko zuwa ta kaza ya maimaita masu kaza. Misali abin da ake nufi a nan a mataki na biyar ɗin nan, idan ka wuce na biyu, na uku, na huɗu, ka zo na biyar, Na biyar shine bayan ka zaɓi ayoyinka a wa'incan mataki na huɗu, na biyar, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. Mataki na biyar kuma shine za ka yi amfani da wannan hanyar domin ka zaɓi ayar da za ta dinga maimaita ma a cikin wa'innan ayoyi da ka zaɓa za ka karanta ko zai karanta ma. Ƙari'in da ka zaɓa kai downloading zai karanta ma. So wannan mataki na shida shine ka ce aya daga ta farko zuwa kaza. Ma'ana abin da ake nufi a nan, mataki na shidan nan yana nufin ina son wa'innan ayoyin da na zaɓa, idan Fatiha ce ga baki ɗaya, a dinga karanta min so ɗaya. Za ku ga idan na danna akwai zaɓuka da suke fitowa a nan gurin. Za ku ga an nuna so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, so biyar, so 10. Ma'ana abin da nake nufi, ayoyin da ka zaɓa nan, kun ga mu abin da muka zaɓa, mun zaɓi Suratul Fatiha ne, cewar daga Suratul Fatiha zuwa ƙarshe, har zuwa dai a Suratul Fatiha ɗin a nan muka tsaya, amma me daga aya ta farko zuwa aya ta 7. Kuma muna so a dinga maimaita mana ayoyin nan su 10, su 20. Gashi nan ina dannawa, idan kuka kula da nan za ku ga lambobin suna canjawa. Idan kuka kula da nan gurin, nan gurin da na kewaye, idan na danna za ku ga ya fito su 9, su 12, su kaza. Ma'ana ayoyin nan da na zaɓa za a dinga maimaita mun su kaza. Sai mataki na gaba na wannan play each verses ɗin. Abin da ake nufi, kaddara a ce a Suratul Fatiha na zaɓi daga aya ta farko zuwa ta 5 daga saman nan, daga group ɗin nan na farko. So group na biyu, wannan group na farko kenan, group ɗin nan kuma na biyu gashi nan shi ma na kewaye shi. Shi kuma yana nufin jimillar ayoyin nan da na zaɓa na sama guda biyar na Suratul Fatiha, group na biyu yana nufin zai maimaita mun so 20. Ma'ana ya faro daga aya ta farko zuwa ta ƙarshe zai ta maimaita mun. Group na uku kuma, wannan na ƙarshen, shi kuma amfaninsa shine za ka iya cewa duka aya, misali ka zaɓi aya guda biyar ɗin nan da suke cikin Suratul Fatiha, so kana so duk aya idan aka zo a fara karanta ma ita so 5, misali a nan so 5. Idan ka zo ka zaɓi wannan abin da yake mai kamar kewaye guda biyu, yana nufin zai ta maimaita ma su ba adadi ne. Idan ka zaɓe shi zai ta maimaita ma tun daga safe har zuwa dare, har wayar ka cajin ta ƙare, zai ta maimaita ma aya ɗaya ne. Ma'ana play each verses kenan. Idan kuma a nan saman ne, wannan na saman, idan shi ne ka zaɓi shi ma wannan, to shi ma hakan ne, rukunin ayoyin da ka zaɓa zai ta maimaita ma ne so ba adadi. Idan ka zaɓi wannan alamas wadda ba lamba ba ce, za ku gan shi kamar kewaye ne guda biyu aka kewaye. So wannan kenan. Idan ka zaɓi wannan play each verses ɗin, play each verses yana nufin duka aya guda, ma'ana duka aya guda ɗaya da na zaɓa a cikin ayoyi guda biyar da na zaɓa a Suratul Baƙara, ina so a wannan mataki na ƙarshe cewar kowace aya a maimaita min ita so 5, sannan sai a tafi aya ta gaba. Idan aka tafi kuma aya ta gaba har aka kai ayoyi guda biyar a Suratul Fatiha, to ya dawo farko ya sake maimaita min shi kuma so adadi misali 10, misali so 25 ɗin idan na zaɓi 24. So nan ma idan na zaɓi misali so 5, misali idan nan na zaɓi so 5, to kowace aya zai maimaita min so 5, sannan sai tafi na gabanta, kuma zai min hakan har so 24. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana mataki na farko ɗin nan yana nufin ayoyin da na zaɓa na sama da surar da na zaɓa za a maimaita min su 24, su adadin da na zaɓa a mataki na farko, duka ayoyin tun daga na farkon aya har zuwa na ƙarshe. Wannan kuma zaɓi na biyun yana nufin duka a rukunin ayoyin da na zaɓa, idan guda 20 ne ko guda 10 ne, zai ta maimaita min karatunsu ne so 5. Ma'ana kowace aya sai ya maimaita min karatunta so 5, sannan sai ya ci gaba. So wannan shine a taƙaice hanyar da za ka bi ka iya zaɓa. Idan ka gama zaɓa, Ka gama tsara komai naka, abu ne mai sauƙi, sai ka zo gurin nan da aka sa apply, kawai sai ka danna. Kana danna apply za ku gani. Misali, kun ga na danna apply, sai in dawo in danna play a nan gurin. Ina danna
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله.
Za ku ga yana maimaita min Fatiha so ba so akalla sai ya maimaita min Fatiha ɗin nan so biyar. Idan ya maimaita min suratul Fatiha so surat bismillah, afwan, idan ya maimaita min bismillah, ma'ana idan ya maimaita min bismillah so biyar, sannan sai ya tafi ya karanta al-Fatiha, ma'ana aya ta biyu, alhamdulillahi rabbil alamin, ma'ana sai ya karanta min ita. Sannan a haka a haka sai ya tafi ta gaba har zuwa ya kai ƙarshen ayoyin da na zaɓa. Sannan sai ya kuma dawowa. Ya danganta, idan muka zo gurin setting za mu ga zaɓin da muka yi, ma'ana mun zaɓi cewar rukunin ayoyin zai karanta mana su 24, kowace aya ya karanta mana su biyar. So wannan hanya ita ce wadda mutum zai bi idan ya amfani da wannan application ya haddace Ƙur'ani. Na ɗaya kenan, idan ya haddace Ƙur'anin kuma zai iya amfani da wannan hanyar ya kasance ya koyi Ƙur'ani, ya iya shi, ya haddace shi, ya iya koyar da wani. So ina roƙon yan uwa da ku taimaka ku sharing ɗin bidiyon nan domin yan uwa su ma su amfana, ya kasance wayar su ta kasance hanyar su ta shiga aljanna. Fatan duk wanda ya wannan ƙoƙarin sharing, Allah ya saka masa da mafificiyar alheri, ya sa shi a cikin aljanna mafi ɗaukaka. Na gode yan uwa, naku Usman Abubakar. Ina muku fatan alheri daga channel ɗin mai albarka mai suna Usman Fasaha TV. Na gode, sai mun kasance, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.